To sai wannan kuma wata 'yar uwa ce ta yi tsokaci, take so a janyo hankali. Ta ce don Allah a jawo hankalin mazaje su kula sosai da amanar da Allah ya ɗora musu ta iyalansu, wanda tozartar da ita shine yake jawo galibin matsaloli a cikin al'umma. An bar mata da nauyin da Allah bai ɗora musu ba, saboda haka suke shiga wahalhalu na kulawa da kawunansu da ma yaransu. A jawo hankalinsu su zama masu tausayi da amana da tsoron Allah don samun ingantaccen iyali, wanda shine ginshiƙin ginin al'umma. Su tuna da huɗubar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bankwana. Allah ya ba mu dacewa. Jazakumullahu khairan wa assalamu alaikum. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya yawaita irin ku a cikin al'umma. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan mushkiloli da muke samu yanzu. Muna gani ana cikin wani irin hali, mata da ƙananan, wata ma da sabuwar haihuwa. Yanzu motoci ake ɗauko mata daga ƙauyuka ake shigo da su cikin birni da su zo suna yawo suna bara kan abin da za su ci da abin da za su ciyar da 'ya'yansu. Amma su kuma mazan suna can suna ƙarƙashin bishiya, suna ta hirace-hirace, suna rigingimin siyasa da sauransu, ba sa neman komai, ba sa wani aiki, sun tozarta iyalansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ud." Ya ishi mutum laifi ya tozarta waɗanda yake ɗaukar nauyinsu. Ka ƙyale mace ya zama to ita za ta nema ma kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗa zai ce ma ubansa: "Ka ciyar da ni, gawa za ka ƙyale ni?" Kuma mace za ta ce ma mijinta: "Ka ciyar da ni, gawa kake so ya zo ya ciyar da ni?" Wato kana so ne ka sanya ta a wata hanya ce mafhumin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Hakika wannan yana daga cikin kaba'iruz zunub, yana daga cikin kaba'iruz zunub, manya-manyan zunubai, kuma yana daga cikin albaghi, yana daga cikin zalunci wanda Allah yake gaggauta hukuba akai. Sai ka ga mutane da suke irin wannan suna ta fafutuka, Allah madaukakin sarki ya toshe musu kafofin arziki, Allah ya sanya musu tsanani da bala'i da suka kasa gane kansa, Allah ya sanya musu rashin tawfiki a cikin al'amarinsu. To saboda sun aikata babban laifi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum laifi ta hanyar tozarta iyalansa da waɗanda Allah ya ɗora musu ɗaukan nauyinsu. Saboda haka mu tuna wannan amana. Da in ana so a bada misalin mutumin arewa, mutumin musulmi, ana bada misalinsa ne da mutumin da yake ba yadda za a iya tozarta iyalansa. Amma wannan yana nema ya zamanto tarihi. Har za ka ji waɗanda ba musulmi ba suna cewa wai matan musulmi su ne butulu, su ne za su shiga wuta, amma matan waɗanda ba musulmi ba su za su shiga aljanna. Mazan musulmi su ne za su shiga aljanna, amma matan wato waɗanda ba musulmi, mazan wanda ba musulmi ba su wuta za su shiga. Wannan fa karatunsa ne, ba karatun Allah da Annabi ba yake faɗa. Yace saboda matan musulmi dukkan gata mazansu su ne musu, amma sun fi kowa rashin godiya ga mazansu. Su kuma matan waɗanda ba musulmi ba, ba abin da mazansu suke musu. Mazansu suna zaune a ƙarƙashin bishiya suna shan giya, su ko matansu su ne noma, su ne ɗebo ruwa, su ne dafa abinci, su ne biyan kuɗin makarantar yara, su ne komai da komai. Saboda haka yake cewa suke su a nasu azancin kenan haka suke gani. To amma wannan suna faɗan irin halin yadda suka taso suka ga yadda al'ummar mu take ne. To amma yanzu abin yana nema ya canza. Matan mazan musulmi sun zamanto masu tozarta iyalansu. Mazan musulmi sun zamanto masu tsallakewa su bar mace duk abin da za ta yi, ta san yadda za ta yi ta ciyar da kanta, ta san yadda za ta yi ta ciyar da iyalanta. Allah bai ɗora musu wannan ba. Abin da yasa namiji ya zamanto yake da kawama, yake da ɗaukaka akan mace, da cewar zai bata umarni ta bi, zai ajiye ta a gida ba za ta fita ba sai da izininsa, saboda abin da Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da suke ciyarwa daga dukiyarsu. Amma mutum ya to ba zai ciyar daga dukiyarsa ba, ba zai nema ba dan ya ciyar da iyalansa, wannan ya tozarta amanar Allah. Allah madaukakin sarki ya canza mana halin da al'ummar mu take ciki ya zuwa ga kyakkyawa. Sannan wannan, na'am, hukuma za ta iya yi mana, hukuma za ta iya yi. Mace idan tana wannan abu, in ta kai gaban alkali, za a kirawo alkali, zai kirawo mijin ya farlanta masa abin da dole sai ya yi. Bal a waɗansu ƙasashe ma abin da akan yi, alkali standing order yake bayarwa zuwa banki, daga albashi ya shigo kawai a tura shi zuwa account ɗin matar, a tura abin da zai ishe ta ita da 'ya'yanta, kuma a yi mata ATM card special na wannan wanda ba shi da iko a kansa.
Ba shi da iko akan, to yanzu ma sai ka ga mazan wai har ATM card ɗin matar ma sai su ce sai ya ba su, sai sun ba shi, in saboda abin da rashin adalci. Like mu.